A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin karyewar wani abun amfani. Misali, kana da wani abu da kake amfani da shi kamar biro, misali abun amfani ne. Sannan kamar waya abun amfani ne da makamantansu, ga yanan dai mutane za su iya daurantawa da yawa. Sai mutum ya ga wannan abun ya karye ta yanda ko da an gyara shi kyan shi ba zai dawo ba. To ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 3, shafi na 714. A cikin faslun fi ru'ya alkasr, watan fasali da yake bayani a cikin mafarkin karyewar abu. Yake cewa mafarkin karyewar abu yana da fassarori da yawa. Ga abin da jagora a wannan tafiya yake faɗa, Muhammadu bin Sirina, ya ce duk wanda ya ga abin amfaninsa ya karye, hakika cutarwa da asara za ta same shi gwargwadon yanda amfanin yake da matsayi da girma da kima. Idan abu mai tsada ne, asarar babba ce. In abun baya da tsada, asarar ƙarama ce, cutarwa ƙarama ce. Ga babi da yake da alaƙa da fassarar mafarkin abun amfani yana da faɗi, yana da yawa. Sai dai mutane su riƙa neman mu a Fassarar Mafarki TV channel ɗinmu a YouTube ko kuma number waya da muke ɗorawa a editing. Wallahu a'lam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassarar mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing ko kuma ya duba www.fassararmafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.